Ina yabo a gare ka ya Allah, tsarki ya tabbata a gare ka, ban isa in yabe ka kamar da kai kanka ba. Ina salati da sallama ga shugaban halittu Annabi Muhammad da alayensa da sahabbansa baki ɗaya. Bayan haka ƴan uwa masu kallo, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Barkanmu da saduwa a wannan lokaci. Insha Allahu ta'ala in za mu tattauna game da muhimman abubuwa guda biyu game da siyasar Amurka. Muhimmin abu na farko da za mu tattauna akai shine yanda shugaban ƙasar Amurka Donald Trump ya tsaya a gaban mutane yake wa'azi, yake kiran al'ummar Amurkawa da su koma ga Allah. Yana mai lasar takobin za a dawo da martabar addini, domin a cewar Trump ɗin ba yanda za a ɗan adam ya samu jin daɗi ba tare da addini ba. Yana mai ƙara tuna abin da ya faru da shi a ranar da aka kai masa hari a lokacin da yaƙin neman zaɓe, aka harbo mai bullet ya wuce ta gefen kunnensa. Yana ƙara jaddada hakan a matsayin Allah ne ya kuɓutar da shi subhanahu wataala. A taƙaice dai Trump yana ƙara fito da aƙidarsa a fili cewa shi Kirista ne mai riko da addinin Kiristanci. Ya yi imani da Ubangiji wanda ya halicci sammai da ƙasai, amma a bisa fahimtar Kiristoci waɗanda suke bawa Allah ɗa, suke bawa Allah mata, suke abubuwa na ƙarƙashin wannan gaba za mu yi bayani game da yadda wato malaman coci na Amurka suke, ko in ce wasu daga cikin su, tunda ba za a yi kuɗin gora ba, waɗanda suke da tsatsauran ra'ayi na Kiristanci, waɗanda suke da gurguwar fahimta game da addinin shi kanshi ta wata fuskar, suke kuma da gurguwar fahimta game da addinin Musulunci, suke zuga shugabannin Amurka, suke ƙara haddasa fitintunu a Gabas ta Tsakiya. Muhimmin abu na biyu da za mu gabatar muku shine wato tsokaci game da wasu muhimman abubuwa da suka faru a ganar Trump da Netanyahu a White House, wanda mun yi tsokaci akan wasu abubuwan tare da bayani akan siyasar Amurka. Waɗannan su ne muhimman abubuwan da za mu tattauna akai a cikin wannan shiri a yanzu insha Allahu ta'ala. Kwanaki 2 zuwa 3 da suka gabata, shugaban ƙasar Amurka Donald Trump ya halarci taron addu'a na ƙasa wanda ake yi a ƙasar Amurka. Donald Trump ɗin ya tashi a gaban al'umma ya yi kira da a koma ga Allah subhanahu wa ta'ala tare da lasar takobin zai dawo da martabar addini. Bari mu ji wani ɓangare na tarjamar maganganun Donald Trump.
Faith in God has always been the ultimate source of the strength that beats in the hearts of our nation. We have to bring religion back.
Yake cewa daga farkon zamanin ƙasarmu, imani da Allah a koda yaushe ya kasance shine jigon ƙarfin da ke motsa zukatan al'ummarmu. Don haka dole ne mu dawo da addini, tilas ne mu dawo da shi da ƙarfi. Daga nan wajen sai Trump ya tsokaci game da kai masa hari da aka yi, aka harba masa alburushi amma ya bi ta gefen kunnen sai wuce ba tare da an same shi ba. Yana mai alakanta hakan da kiyawa Allah subhanahu wataala, yana mai ƙara ƙarfin gwiwa da imani da Allah subhanahu wataala. Da ƙarshe sai ya cike da cewa, na yi imani cewa ba za ku iya samun farin ciki ba ba tare da addini ba, ba tare da imani da Allah ba. Don haka tabbas ni na yi imani da wannan. Don haka bari mu dawo da addini. Wajibi ne mu koma ga Allah a cikin rayuwarmu.
Let's bring God back into our lives. Thank you all very much.
To yan uwa masu kallo, Allah muku rahama, na san cewa maganar Trump ta girgiza ku, wasun ku suna iya jin tausayin sa yanda zai ba wasun ku mamaki. Wasun ku na iya mamaki ne in suka duba cewa ba musulmi ba ne amma yake irin waɗannan maganin masu kama zuciya game da yadda da kaddara da samuwar Ubangiji da mayar da addini a matsayin shine tilas a rayuwa. Yana magana akan addinin sa na Kiristanci, amma kuma kun ji dai Allah yake ambato. Bai ma ambaci Jesus ɗin da suke faɗi ba. Allah subhanahu wataala da halicci sammai da ƙasai, wanda a wajen su shine uban, subhanallah. Wannan shine kuskuren da Kiristoci suka faɗa. Almuhim, Trump yana da addini na Kiristanci. Ya fi Biden alkhairi ta wannan fuska ɗin. Biden shi mutum ne mara mai, wato mai zance muku, wato mai ƙarancin addini. Akalla ma dai ana zargin shi wato Biden ɗin da alaka da ƙungiyoyin da suke ganin cewa babu Allah, wato atheist, ana zargin shi da wannan, yayin da wani lokacin yake alakanta kansa da Sihiyoniya. A taƙaice Allah ya riga ya gaya mana Qur'ani laisu sawa'a, ba marhala ɗaya suke ba. Dole kafircin wani ya fi wani, wani ya fi wani kusa da musulunci, kuma su Kiristoci dama sun fi kusa da su musulunta. Shi yasa a duk duniya idan ka ji an ce ga wani ya musulunta, zai wahala ka ga ba Kirista ba ne. In da za a zo ma da mutum 100 a ce ma da ba musulmi ba ne suka musulunta, insha Allah sai ka samu 85 cikin 100 daga Kiristanci suka fito. Saboda Kiristoci sun fi kusa ga da gane musulunci, saboda kamanceceniya da ke tsakanin addinin musulunci da Kiristanci. Kasancewar addinin musulunci da ya zo bai karyata Bible ba, ya gaskata ingantaccen Bible wanda Allah ya saukar. Da Kiristanci suke bi asalin wanda Annabi Isa ya zo da shi, to da ba su kafircewa musulunci ba. Da haka Kiristanci addini ne da aka cakuɗa tsakanin mai ƙarya da gaskiya. Akwai ingantattun ayoyi saukakku daga Allah a cikin littafin su, akwai waɗanda suka jirkita suka ƙara. Cewa su Allah na da ɗa, wannan ƙari ne da ƙarya suka yi wa Ubangiji subhanahu wataala. Da haka bid'o'i su suka rusa addinin Kiristanci. Abin da nake so in kai gare shi shine Trump mutum ne da yake da ƙarfin imani da Allah a addinin Kiristanci.
Ya yarda da samuwar Ubangiji subhanahu wata'ala. Haka zalika, kamar da nace zai iya ba wasu ku tausayi, dole idan mutum ya duba wannan irin na Sayyidina Umar. Sayyidina Umar ya ga wani yana tabauta, wani Kirista ne kamar fasto ne yana tabauta, irin mumini ne ga mumini. Wannan mumini ne na addinin Musulunci, shi kuma wancan mumini ne na Kiristanci. Sayyidina Umar ya san cewa Allah ya ce duk wanda ya mutu yana shirka ba ko masa wutar jahannama zai dawoma a ciki. To wanda yake bautar Allah bisa fahimtar cewa Isa dan Allah ne, gashi ya bar cikin gari ya dawo cikin daji, ya ƙi cin mai daɗi, ya ƙi shan mai daɗi, ya ƙi sa kaya masu kyau, kawai tsoron Allah yake ji. Sai na Umar da ya haka sai tausayi ya kama shi, ya fashe da kuka. Idan asar din ya inganta, aka ce ya kake kuka akan wannan? Ya ce ya tuno da wata aya ne da Allah ya ce amilatun nasiba tasla naran hamiya. Akwai waɗanda su suna aikin wahala, ƙarshen su kuma wutar jahannama. To shi wannan wahalar bauta ma yake, amma fa in ya mutu aka wuta zai tafi. To da haka zaka iya tausaya Trump, zaka iya tausaya kowane Kirista ta wannan fuskar. Shi yasa wa'azzuka da ake wa Kiristoci wajen nuna musu gaskiyar cewa Isa ba dan Allah ba ne yana tasiri a duniya. Shi yasa da yawa zaka ga suna musulunta. Shi yasa yanzu kafiran duniya daga cikin Kiristoci babu abin da suke ada da shi irin Qur'ani da ake fassara zuwa yaren Turanci. Saboda in suka karanta suna fahimtar gaskiya, sukan gane cewa addinin Musulunci baya adawa da Annabi Isa, bai zagi Annabi Isa ba, bai zagi Maryam ba, ya masa su a matsayin mutane masu tsarki, amma kawai wasu kai matsayin Allah ba ne. Za su fahimci cewa abin da ake jingina Allah da cewa yana da mata yana da ɗa kuskure ne. Za su fahimci cewa bautar Allah ba zuwa coci a rawa ba ne, bautar Allah shine a bauta Allah da gaske cikin natsuwa, cikin hankali sau biyar bayan an yi alwala. Za su ga cewa ai a Bible din ma akwai boyo akai da dai sauran abubuwa da za ku iya ji idan kuna bibiyar wato malaman da suke musu martani, yadda suke haɗuwa da wato fastoci sun musulunta sun ba su labarin yadda aka yi suka gane musulunci gaskiya ne da ma sauran gama garin mutane. To saboda haka Trump ya yi waɗannan maganganu na cewa a koma ga Allah subhanahu wataala. Wani zai je ko tambaya ce, idan ya yarda da samuwar Allah ya yake aikata abubuwan da yake aikata da zalunci? Amsa a nan shine abubuwan da Trump yake aikatawa ba ma Trump kaɗai ba, duk shugabannin ƙasar Amurka, duk wanda ya zo yake abin da ya yi, ba za mu ce duka ba, amma mafi yawa daga cikinsu suna yin wannan abin da zigar malamansu na coci. Wasu su magani suke in sun yi lada za su samu, saboda suna samun zige-zige daga wasu fastoci masu tsatsauran ra'ayi cewa addinin Musulunci shine matsalar su. Addinin Musulunci shine matsala, sai an kau da shi ko an daƙile musulmai ko sai an bar musulmai a cikin rikici sannan ne Kiristanci zai zauna lafiya. Kuma ba haka ba ne. Musulunci baya faɗa da Kiristanci, baya faɗa da shi cewa kada a zauna lafiya da Kirista. Ya halatta mace yankan Ahlul kitabi, ya halatta auren ƴaƴansu mata, ka gani, ya nemi mai sulhu da su, ya hana mu zub da jinin su. Addinin mu ya hana, ya umarce mu da mu zauna lafiya da su, yarjejeniyar zaman lafiya tsakanin duk. Qur'ani ya zo da wannan. Duk inda ka ji addini ya zo an yi wani abu na rikici tsakanin Musulunci da Kiristanci, to sai da in Kiristocin sun kiyaye sharuɗan da addini ya gindaya, wanda waɗannan sharuɗan da za a ɗauko su a ƙa'idar ƙasa da ƙasa ba za a ba sharuɗa ne na zaman lafiya tsakanin kowace ƙasa da ƙasa. So daga nan gurin za ka fahimci cewa mafi yawan fitintunu ba daga ɓangaren musulmai suke ba. Da yawa Kiristoci suna samun matsala, manyan malaman su na coci suna cusa musu muguwar aƙida game da musulmai, suna sawa su tsana musulunci, su ji cewa musulunci gaba ɗaya matsala ne, har ma a riƙa jingina addini ta'addanci. Hatta jingina ta'addanci da ake a duniya, Amurka ta ce tana yaƙi da ta'addanci, idan wani ya kai hari musulmi ne a ce ɗan ta'adda, idan ba musulmi ba ne ba kuma sai a ce ɗan daɗi bindiga. Duk sharrin manyan wasu malaman coci-coci ne waɗanda suke da tsaron ra'ayi game da addinin su. Misali abin da ya shafi Gabas ta Tsakiya, za ku yi mamaki me yasa Amurka ta mamaye Gabas ta Tsakiya, duk da yake akwai manufofi na siyasa, to amma akwai zigar manyan malaman su na coci. Suna cewa a Gabas ta Tsakiya ne za a yi yaƙin Armageddon. Menene yaƙin Armageddon? Suna cewa yaƙin Armageddon yaƙi ne da za a yi between good and evil before the day of judgment, wato yaƙi ne da za a yi kafin tashin alkiyama tsakanin alheri da sharri, tsakanin mutanen kirki da na banza, tsakanin gaskiya da ƙarya, tsakanin masu adalci da azzalumai. Wannan yaƙin duka yana nan, Kiristoci sun san suna magana akan wannan yaƙi, inda wato adalci zai rinjaye zalunci, za a kashe azzalumai, za a shafe su daga ban ƙasa. To wannan yaƙi da suke magana, mu tuna Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ba mu labari game da shi, amma ba daidai da yadda su suka fahimta ba. Wannan yaƙi na Armageddon shine dai haƙiƙanin wato abin da Annabi ya ba da labari zai fara a ƙarshen zamani. Annabi Isa zai dawo, Annabi za su haɗu da Mahadi, za su yaƙi Dajjal, za su yaƙi Yajuju da Majuju, za su yaƙi azzalumai da suka cika duniya da sharri. Daga ciki akwai Yahudawa waɗanda suke a halin yanzu a Gabas ta Tsakiya suke haddasa fitina. Ya tabbata cewa ko bayan dutse suka ɓuya zai yi magana. To wannan shine haƙiƙanin wannan Armageddon ɗin da su suka fahimta suke magana a kansa. To sai dai su mabiyan akan ba su abin a baibai, amma su manyan akwai abin da suke nufi.
Mabiyan da yawa daga cikin shugabanni na Amurka da ake cusa wannan ra'ayin da sauransu suke wannan yaƙi, suke zuwa suna waɗannan abubuwa tare da manufofinsu na siyasa. To da yawa ana nuna masu su ma sun fara rage hanya ne. Nan gaba ma manyan in Isa ya zo zai kashe sauran, zai kashe sauran, da haka su rage hanya, za su ci gaba, ƙasa za ta ci gaba, za su samu kusanci da Allah subhanahu wataala. Wannan ita ce yaudarar da ake musu. Musamman a Amurka akwai masu aƙidar evangelism. Wata aƙida ce ta musamman ta Kiristanci waɗanda suka shahara wajen yin wa'azuzzuka haka, to amma kuma suna da tsatsauran ra'ayi. Evangelicals suna da ra'ayin cewa wai Yahudawa wasu irin zaɓaɓɓun mutane ne na musamman da suke da kusanci da Allah. Shi sa suna ɗaukar kamar da abin da suka yi ma daidai ne. Ko a Ƙur'ani za mu ji ana ba mu labarin taɓarar da suka har annabawa sun kashe, to su duk azatan su kamar san su ake yi, yan lele ne, suna yin abin da suka dama, Allah yana ƙyale. Sun manta da cewa Allah yana halakar da su, yana sallada a halakar da su, kuma Allah ya alƙawarin gusar da su daga ban ƙasa. To suna fakewa da wannan su ainihin ziga shugabannin Amurka cewa su je su haddasa fitina a Gabas ta Tsakiya, ko su yaƙi ƙasashen musulmai, ko su hana musulmai, duk dai sauran abubuwa. Suna ganin wannan kamar taimakawa littafi mai tsarki ne. To wannan ne yasa zaka samu shugabannin Amurka da sauran ƙasashen Turawan Yamma suna taimakekeniya domin wannan. Da haka ku fahimci abin da kyau da kyau. Abin da zai ƙarfafa muku haka shine a yaƙin Iraki shekara ta 2023, lokacin da Amurka ta yaƙi Iraki. Malaman coci da dama sun yaba wa a Amurka, har ma suka kira wannan yaƙin da suna Holy War, wato yaƙi mai tsarki, yaƙi mai daraja, yaƙi mai matsayi. To kaga da irin waɗannan maganganun na yaudara suke ziga su suke aikata abin da suka aikata. Kaga an ba su abin ne a barkice. To me yasa na ce an ba su abin a barkice? Duk waɗannan abubuwa da ke faruwa, musamman muka ɗauko wacce magana ta yaƙin Armageddon, su suna da masaniyar cewa waɗanda suke zubar da jina na mutane ba da haƙƙi ba a wannan waje Gabas ta Tsakiya Yahudawa ne. Suna da masaniya, kuma suna da masaniyar cewa sun sani kawai gaskiya sun santa sun take. Idan Annabi Isa ya dawo Yahudawa zai yaƙa, sun san da wannan, sun sani. Suna da masaniyar cewa babu wanda yake yin waɗannan ayyuka na jarima da ayyukan ta'addanci da kashe mata da yara, wanda Bible ma ya ba da labari, suna kashe mata, suna kashe yara, suna rusau ba tare da komai ba, hakan nan suna zub da jinanan mutane. Suna da masaniyar cewa ba waɗanda suke sai Yahudawa. Suna da masaniyar haka. To da su manyan malaman coci ɗin da wasu daga cikin Yahudawa, waɗanda su Yahudawan suna ganin bari su kashe musulmai kafin a zo a kashe su, wannan shine abin da suke cusawa mabiyansu. Da yawa sun san da haka, bari su kashe musulmi da yawa su ma kafin ranar da za ta zo, ko bayan dutse suka ɓuya sai dutsen ya magana, bari su kashe kafin a kashe su. Yayin da su kuma Kiristoci suke ganimantar wannan, sun san akasin haka, amma suke ziga shugabanninsu da su mara musu baya don su karya tasirin musulunci, saboda suna ganin musulunci shine matsalar su. Idan musulunci ya ƙarfi, ba su za su zama masu faɗa a ji a duniya ba. Duka wannan yana cikin abubuwan da za ka iya auna ka ga me yasa duk da Trump yana cewa ya imani da Allah, yana irin waɗannan maganganun kuma amma suke marawa zub da jinin na musulmai baya a duniya. To yan uwa masu kallo, Allah muku rahama, bari kai tsaye mu gabatar muku da jawabin Dr. Abba Al-Bashir game da makircin Yahudawa, makircin Isra'ila ga kanta ita kanta Amurka, da yadda suka shiga cikin siyasar Amurka suka damalmala komai. Tsokaci game da allurar vaccine da fitintunu waɗanda suka faru a ƙasar Amurka tun a baya, da abubuwa da suka wakana, da tsokaci game da zaman Trump da ainihin wato wancan Netanyahu, da irin yadda suke barazanar kashe shi hatta da wayar hannunsa, da dai sauran abubuwa waɗanda ya bankaɗo ya tono za su sa ku fahimci abubuwa gaba a masu yawan gaske, musamman game da siyasar Amurka da Isra'ila.
Amurka, ina nufin sabon shugabanta, suke ta ƙoƙari wurin tonon asiri da kuma daƙile wasu almundahana da ake yi da sunan Amurka, musamman na ƙasashen waje da kuma abubuwan da suka shafi wato Yahudawa kai tsaye. Kamar da yadda na faɗa muku cewa su ma fa Yahudawa ba su zuba ido su naɗa hannayensu su zura ido suna kallon sa yana neman kasara musu rayuwa ba. Dole za su ɗauki matakai, kuma matakansu ba zai yi wa Amurka daɗi ba, domin matakai ne masu haɗari gaske. Saboda ƙarfin da suke da shi a ƙasar, su ma sun san cewa ƙasar tana hannun Yahudawa ne, domin duk wani lungu da saƙo na ƙasar, da duk wasu manyan maƙamai, da duk wasu muhimman kujeru waɗanda suke da tasiri a cikin mulkar ƙasar, a fa hannun Yahudawa yake jama'a. Lokacin da suka tashi wa gwamnati bore ko suka tashi ƙulla wa 'yan ƙasa masifa, wannan abu ne mai sauƙi a wurinsu. To bari mu fara mu ji a ina aka kwana. Jaridar Homeland Security News ta rawaito cewa President Trump says some corrupt FBI agent in J6 investigation will be fired. Wasu daga cikin jami'ai na hukumar FBI Waɗanda binciken haɗarin J6, wato January 6 kenan, yake hannunsu, za a cire su daga mukami. Ya kira su da graft, kana iya ka ce da su 'yan cin hanci da rashawa. Idan an binciki wannan J6 ɗin, January 6 ɗin, wani mummunan tonon asiri ne yake nufin faruwa. Haka yau ɗin dai Trump ya sa hannu a dokar da ta ba da izini ga dai ita hukumar FBI ɗin ta binciki waɗanda suka kai masa hari har sau biyu kafin a rantsar da shi a kujerar shugaban ƙasa. Kun ga nan ma dai ya san Yahudawa ne suka yi wannan aikin. Kuma wannan yake nuna cewa wannan zance da yake faɗa cewa Iran ce ta kashe shi, ko kuma su mutanen Joe Biden suke yawan faɗa cewa Iran tana shirin za ta kai maka hari, ya san duk ƙarya ne. Tunda yanzu gashi ya ba da dama a yi bincike a cikin gida ba a waje ba, su waye suka yi da hannu a gurin kitsa yadda za a kai masa wannan hari har sau biyu, in banda Allah ya tseratar da rayuwarsa. Ko da almarar da ta faru a lokacin da shi shugaban ƙasar Isra'ila ya kai wa Trump wannan ziyara, kun ga ai akwai wata almara da ta faru. Akwai wani language ko in ce wani yare da suka yi wa junansu. Na faɗa muku tattaunawar ba ta yi wa Joe Biden da ba ta yi wa shi Trump Netanyahu daɗi ba. Netanyahu bai zaton zai samu abin da yake tunanin samu ba. Na juya masa baya da wasu maganganu domin abin da ya yi ya zama mana kamar hujjar da take nuna cewa zaman bai yi wa Netanyahu daɗi ba, domin hadda alamun firgitawa da kuma barazana ga shugaban Amurka. An ga lokacin da ya sa hannu aljihu ya ɗauko wata 'yar ƙaramar waya wacce ake ce ita feja, ya danƙawa shugaban ƙasar na Amurka a matsayin kyauta, wato golden feja. Jama'a, kun san meye feja kuwa? Da fa wannan feja ɗin aka kashe mutane da yawa a cikin ƙasar nan ta Lebanon. Isra'ila tana iya amfani da wannan waya ta feja ta haɗa mata wani sinadari da wani maganaɗisin kimiyya ta koma kamar bam, ta fasa maka fuska ta kai ka har lahira. Ta kashe mutane da yawa a cikin Lebanon. Ta sa sun rasa wasu da yawa sun rasa idanuwansu, wasu kuma fuskar ta lalace, wasu kuma sun rasa ƙodojinsu saboda sun ajiye wayar kusa da inda ƙodar take. Karatun da ake nuna wa Trump a nan shine za mu iya amfani da wannan waya ta feja don mu hare ka, idan ma baka riƙe ba, to za mu iya amfani da har wayar da take hannunka mu tarwatsa rayuwarka ko mu kashe ka. To kun ji dai wannan barazana ce wanda da a ce Netanyahu ya sami yadda yake so 100% ba zai yi wa shugaban Amurka wannan barazanar ba, domin mu da ku mun san me ake nufi da feja. Ba na jin akwai wanda za a wa kyautar feja yanzu ya kalle ta gabansa bai faɗi ba, saboda mun ga abin da ya faru a Lebanon. Amma abin mamaki ya rasa wace irin waya zai mai kyautar da sai feja. Kun ga language ne, yare ne ya tunkuɗawa ko yake gayawa shi shugaban ƙasar Amurka wato Donald Trump. Shi ma kuma ya mai da martani nan take, kun san mutumin baya barin kota kwana, inda ya bayyana cewa idan har Iran ta samu nasarar kashe ni, idan Iran ta kashe ni, to zan bayar da umarni ko kuma na bayar da umarni cewa sojojina su ƙarar da ƙasar Iran gaba ɗayanta. Sojojina da suke gabas ta tsakiya gaba ɗaya na ba su umarni cewa dakarun da suka ji labarin ƙasar Iran ta kashe ni, su ta kai mata hari sai sun ƙarar da ita. Ina fata dai kun gane me yake nufi. Kun gane wace Iran ɗin yake nufi a nan. Na farko dai ya gano su waye suke yunƙurin kashe shi, domin har ya kafa kwamitin bincike akan a yi bincike akan su waye ke da hannu a wurin kashe shi a cikin gida. Bai tura kitsin ƙasashen waje ba. Kun ga ya san a cikin gida aka yi mai wannan ƙulla-ƙullar, wannan ta wuce. Sannan ya ƙara maimaita cewa idan kuka ji labarin Iran ta kashe ni, to na riga na ba da umarni na tuni ga dukkanin sojojinmu da suke gabas ta tsakiya da su yi gaggawar kai wannan ƙasa gaba ɗaya su halaka ta. Kun ga language ɗin da ya amfani da shi wurin mayar wa da Netanyahu mummunan magana. Tafsirin magana shine idan Isra'ila ta kashe shi, ta kashe shugaban Amurka ta hanyar amfani da feja ko wani abu ko amfani da ma waya, to tuni ya riga ya ba da umarnin cewa a halaka Isra'ilan gaba ɗayanta. Tafsirin language ɗin da suka yi amfani da shi kenan. Tonon asiri ya ci gaba da fitowa farankale, wanda hatta ma'aikatar lafiya ta ƙasar ta Amurka ita ma yau ta ɓara, sun fara binciken yadda ake wa 'ya'yansu wasu irin allurai, wato vaccine. Wannan alluran dai da ake mana kullum ake ɗiɗɗiga wa yaranmu, to Amurka su ma yau sun farka, sun gano illar wannan allura, inda suka tutsiye shugaban da yake kula da ɓangaren yi wa al'umma hidima ta lafiya, wato sakatare general na wannan hukuma da ake kira HHS, wato Health Human Services, wato Robert F. Kennedy Jr. Ya bayyana yau a gaban majalisar sanatocin ƙasar Amurka, kwamitin da yake kula da lafiya. Sun matse shi sosai, sun sa shi gaba akan ya ba su cikakkun bayanai da kuma zargin da suke da shi a kansa cewa yana karɓar kuɗaɗe A hannun kamfaninnika da suke samar da waɗannan magunguna, ma'ana suke sarrafa waɗannan allurai na ɗigo, wato vaccines, waɗanda ake wa yara ƙananu. Su kansu masifar da bala'in wannan allurai bai tsaya a kansu ba, ya shiga har Amurkawa, su ma ana zalunta da waɗannan alluran. Jaridar RT ta Rasha ta rawaito yadda wannan tsiye ya kasance.
Secretary of HHS, and I'm asking you to commit right now that you will not take a financial stake in every one of those lawsuits so that what you do as secretary will also benefit you financially down the line.
I'll comply with all the ethical guidelines that
That's not the question. You and I, you have said repeatedly, those ethics requirements are No, I am not.
You're asking me, Senator, you're asking me not to sue vaccine pharmaceutical companies.
My question is stop enriching yourself.
Yeah, you are. That's exactly what you're doing.
Look, no one should be fooled here. As Secretary of HHS, Robert Kennedy will have the power to undercut vaccines and vaccine manufacturing across our country.
I fought that
And for all of his talk about follow the science and his promise that he won't interfere with those of us who want to vaccinate his kids, the bottom line is the same. Kennedy can kill off access to vaccines and make millions of dollars while he does it. Kids might die, but Robert Kennedy can keep cashing in.
Senator, I support vaccines. I support the childhood schedule. I will do that. The only thing I want is good science, and that's it.
How about then say you won't make money off what you do as Secretary of HHS?
Before
A matsayinka na shugaban wannan hukuma ta HHS, ina tambayar ka cewa shin ba ka karɓi wasu kuɗaɗe daga kamfaninnikan magunguna ba domin yin wannan allura ta vaccine? Ba ka yi wani abu ko wani motsi da zai baka damar yin amfani da wannan kujera ta sakatare general na wannan hukuma domin karɓar kuɗaɗe ta wata hanya da bai kamata ba? Na yi ƙoƙarin in ga abubuwa sun kammala, sun tabbata yadda ya kamata, sai ta ce masa ba fa wannan na tambaye ka ba, ni ban tambaye ka wannan ba. Sanata, kamar kina tambaya ta ingancin allurar da ya kamata a yi wa yara amfani da ita. Ni ba wannan na tambaye ka ba, ba shi na tambaye ka ba. Kaga mu fa da muke zaune a gurin nan ba wawaye ba ne. A matsayinka na sakatare, ina tambayar ka, a matsayinka na sakatare na HHS, Robert Kennedy, kana da power, kana da iko na ka dakatar da waɗannan allurai da kuma dakatar da kamfaninnikan da suke sarrafa waɗannan allurai a cikin ƙasarmu Amurka. Kawai abin da za mu iya bayyanawa shine Robert Kennedy zai iya kashe mutanenmu ta hanyar amfani da allura, kuma yara miliyoyi za su iya mutuwa, sannan zai samu miliyoyin kuɗaɗe a karan kanshi, kuma duk wanda ya mutu, Robert Kennedy shi za mu ba wa furejan mutuwarsa.
Vaccines. I support the childhood schedule. I will do that. The only thing I want is good science, and that's it.
How about then say you won't make money off what you do as Secretary of HHS?
Wannan yana zuwa ne bayan da jaridar RT ta ƙara rawaito wani rahoto cewa an samu rahoto na wasu ma'aikata da suka bayar da kuɗaɗe da sunan gudunmawa wa gwamnati wai domin yaƙar sha da fataucin miyagun ƙwayoyi a Amurka ta hannun wannan hukuma ta HHS, wato Health Human Services ta Amurka. Wannan donation ya haɗar da mutum 165 daga kamfanin Pfizer, sai kuma wani tallafi da ya ƙara shigowa daga kamfanin Sackler Family. Ita ma babbar jami'ar wannan kamfani ta Pfizer ta ƙaryata wannan labari a cewarta.
I don't know who's paying you to do this, but let's just be clear. Go read the article in Stat. It analyzes all the data, and as I said before, look at my website. I do not take money from drug company executives and CEOs. I don't take corporate PAC money. This is all a lie that you, somebody who's paying you, is trying to spin together.
To, wannan dambarwar dai tana ta faruwa a cikin ƙasar Amurka, kuna jinta. Bari mu yi gaba. A yau ɗin dai, jaridar US Homeland Security News ta rawaito cewa wani labari mai suna State Crimes Against Humanity, manyan laifukan ƙasa suka shafi wato mutuntaka ko kuma ɗan adamtaka. Labarin abin da yake cewa shine 17 state attorney demand Fauci to probe over COVID-19 pandemic mishandling. Attorney General guda 17 na ƙasar Amurka sun buƙaci da Anthony Fauci wato tsohon mai bawa shugaban ƙasar Amurka Joe Biden shawara akan harkar lafiya, da ya bayar da rahoto ko kuma ya bayar da bayani ko kuma ya bayar da cikakkiyar ko gamsasshiyar hujja ta yadda wannan cuta ko annobar duniya wato coronavirus ya gudanar da ita a lokacin da yana ofis. Kun ga kenan akwai lauje cikin naɗi. Anthony Fauci babban likita ne a Amurka, masanin kimiyya, wanda ya ƙware a kan fahimta da kuma nazartar garkuwar jikin ɗan adam. Shi ma wannan tuhuma tana nan za a gabatar da ita a majalisa da kuma manyan kotuna. Duka wannan fa 'yan uwa hari ne gagarumi da Trump yake wa manyan Yahudawan Amurka da kuma biyowa da hanya a hankali na ƙoƙarin kakkaɓe hannayensu da kuma yaƙarsu domin ya san tabbas za su yaƙe shi. A yau ɗin dai an fitar da wani mummunan tonon asiri inda aka fitar da inda wannan ƙungiya ta USAID, ko in ce hukuma ta USAID, take ɗaukar nauyin Alƙa'ida kai tsaye. Amma wannan rahoton sai nan gaba idan wasu bayanan sun ƙara tattaruwa sai in haɗa in yi rahoto guda ɗaya a kansa. Zan yi rahoto har da jami'o'in da suke yaye 'yan ta'adda a duniya da waɗanda suke koyar da ta'addancin ma. Idan rahotanni sun gama taruwa zan haɗa muku wannan labarin a cure. Mu ci gaba. A yau ɗin dai 'yan uwa, shugaba Donald Trump ya umarci jami'an sirrin Amurka da kada su bawa tsohon sakataren harkokin wajen Amurka wato Antony Blinken security clearance na fitarsa daga ofis, wanda hakan ke nuna kada ya tafi gida ya je ya kwanta ya huta. A'a, akwai abin da ke shirin faruwa, bincike zai biyo baya. Ba shi kadai ya bada umarnin a tsare ba ko kuma a hana wannan takarda ta clearance. Akwai Letitia James, jami'ar da take kula da kuɗaɗe har da buga kuɗaɗen Amurkan ma, da kuma Alvin Bragg da ragowar mara cabinet waɗanda ake zargin su da ɓarnatar da dukiyar Amurka. Idan ka ga list ɗin, 87 cikin 100 Yahudawa ne, Jewish ne, ma'ana Zionist ne. To wai kuwa 'yan uwa, haka kuke zaton Yahudawan nan za su zira ido suna kallon Donald Trump ne musu ɗauki daidai? A'a, za su mai da martani. To albishirinku jama'a, yau sun fara mai da martani mai zafi, martani da ya girgiza kowa. CNN ta rawaito wani labari cewa 7.6 magnitude earthquake in Caribbean triggers a tsunami advisory Puerto Rico and the Virgin Island. Girgizar ƙasa mai nauyin ma'aunin magnitude 7.6 ta afku a yankin Caribbean, in ji mai bawa shugaban ƙasa shawara kan harkar girgizar ƙasar. An samu sabuwar tsunami a yankin Virgin Island. Yahudawa sun fara motsawa. Ita ma jaridar US Homeland Security News ta rawaito cewa Tsunami Warning Center issue alert for Caribbean Sea coastlines after massive 8.0 earthquake. Cibiyar da take ba da gargaɗi akan masifu na ruwa ko iska wato tsunami sun bayyana ko sun bayar da wata masaniya ko sanarwa akan cewa yankin Caribbean na fuskantar mummunar girgizar ƙasa wacce nauyinta ya kai 8.0. Ana fa cikin wannan halin sai aka ƙara samun wata sabuwar sanarwar dai wata girgizar ƙasar ta ƙara faruwa a Cayman Island, ita ma nauyinta ya kai ma'aunin magnitude 8, inda ta ƙara da cewa this will be destructive event. Wannan girgizar ƙasa za ta iya zama mai rugurguzau. Muna dab da kammala wannan rahoto sai ga jaridar RT ta Rasha ta ƙara rawaito wani labari cewa Caribbean Earthquake Update shine sunan labarin. 300 plus reports for tremor felt mostly on Mexico, Belize, Guatemala and Honduran coastline. Earthquake shadow depth as 33 km. Rahotanni sama da 300 suna nuna cewa akwai mummunar girgizar ƙasa da za ta taso daga yankin Mexico, tsallaka Belize, ta shiga Guatemala, ta mamaye garin Honduras wanda yake a bakin teku. Kuma nisan wannan girgizar ƙasa a cikin ruwa da kuma faɗin gurin da za ta ci ya kai kilomita 33. Duka waɗannan 'yan uwa shirin fa Yahudawa ne. Ya taɓa yin wani rahoto cewa ita girgizar ƙasar nan akwai wacce Allah ne yake yin ta, akwai wacce kuma Yahudawa ke sabbaba ta. Yahudawa suna da technology wanda zai ba su damar su haddasa wa mutum mummunar girgizar ƙasa. Ci gabansu ya kai ga wannan. Idan ba ku manta ba, dama wani daga cikinsu yana cewa ba za mu tafi kamar tumaki ba.
To lallai Yahudawa in sun tashi mai da martaninsu, abin ba mai daɗi ba ne. Za su mayar da mummunan martani ga Amurka, za a mutu ƙwarai da gaske. Sai dai kuskuren da suka yi shine Trump akwai mulki a hannunsa, kuma mulki ba wasa ba ne, mulki ikon Allah ne, ƙarfin Allah ne a cikinsa. Saboda haka za a sha wahala ƙwarai da gaske da Trump kafin su ga bayansa. Idan kuma ya samu nasara, to fa zai iya ganin bayansu. Amma fa kafin ya ga bayansu, jini zai kwaranya, jinin Amurkawa zai malala. Mu dai a nan burinmu shine Allah ya lalata Yahudawa baki ɗaya. Duk ciki babu namu, babu wanda muke so ko muke ƙauna a cikin, sai dai shi Allah fa. Idan zai yi hukuncinsa ba zai tambaye mu ba. Idan zai biyo da hikimarsa wurin yin aikinsa ba sai ya gaya mana ba. Mu dai kawai mai namu mu yi addu'a Ubangiji ya karya Yahudawa da kafirai da makiya addinin Allah a duk inda suke. Shi Allah shi kaɗai ya san hanyar da zai bi gurin yin wannan aikin. Allah ya rage mana aiki ne. Haɗuwa suke da gaba ɗayansu su biyun nan, da Amurkawan da Yahudawan su har wannan addini namu. Amma yau ya haɗa kawunansu, ya gwara su a guri guda. Ko yanzu aka tsaya an ji jiki, balantana bangara na tsayawa a cikin wannan al'amarin. Kullum ƙara buɗewa masifar take, ƙara wangalewa take yi. ‘Yan uwa, ya kamata ku tuna, ku yi tunani, ku tunano wani abu. Shin wannan USAID ɗin da take ta biyan waɗannan abubuwan, take ta ɗaukar nauyin mutane, take ta ɗaukar ta'addanci, wa yake biyan ta ne? Daga ina take samun kuɗaɗenta? Shin USAID ce take nema wa Amurka kuɗi, ko kuma Amurka ce take nema wa USAID kuɗi?